Zama a lokacin da aka bashi takara ko irin cancanta aka duba ko wane ne, sannan ba shi da mota.
Sosai da yawa.
Wani da yawa ka san sa da ido, ka san wasu kuma tarihinsu ka sani. Wataƙila ma wani lokacin da yake yaƙin neman zaɓe, motar da yake hawa ya sai da ita. Ya yi amfanin yaƙin neman zaɓe, amma kuma sai ya ari motar ya ce wanda isiyarwa ya ara masa baya kafin a yi zaɓe, in an yi zaɓe ya mai masa da
musamman ma na jiki jikinsa, aminansa ko abokai.
To motar fa ɗan ƙananun kuɗi ne, amma a yanzu haka za ka gan shi da tarin motoci tili tili da gidaje da wani ne, ya azurta kansa.
sosai Tarin kadarori.
Gashi alhali tura shi aka yi ya wakilcin al'umma. Abinda aka tura shi a kaso 10 baya iya yin kaso 2 ko kaso 3. Shine idan azumi ya zo ya ɗauko shinkafa buhu 100 ya ce ya raba. Ba shi al'umma suka tura ka ba. Menene dalilin da isa ba za ka samarwa da al'ummar da suka tura ka wannan wakilci suka baka aiki, me dalilin da isa ba za ka sama musu abin da zai sa su daina sha'awar shinkafa kyauta ba?
A ce sun dogara da kansu.
Sun dogara da kansu.
An ce tan bakin Bahaushe da ya ce a koyawa mutum kamun kifi ya fi ka bashi kifin.
To me dalilin da isa su 'yan majalisun nan da gwamnonin da ma duk wanda ya samu kansa a sha'anin siyasa mai riƙe da madafun iko ba za a bullo da wancan hanyar da zaka gina wanda suka tura ka rayuwarsu ta yadda kyautar ɗan siyasa babur ko mota ko shinkafa ko empowerment ɗin 10,000 ko na 20 zai daina burge talakawa da al'umma ba? To ka fi so har kullum kenan idan lokacin da ka ce an buga gogen siyasa ka zo ka hau drum ka ce na yi muku alkawarin zan inganta kaza, zan yi kaza, zan kaza, kullum ka fi so kai ta sabunta wani alkawarin. Ya ci a ce a yanzu a Najeriya an daina kamfen da wutar lantarki, ya ci a ce an daina kamfen da ruwan sha, ya ci a ce an daina kamfen da ilimi, ya ci a ce an daina kamfen da lafiya.
An kai gaba da duk an riga an wuce wannan gaba.
Shekaru nawa aka jima ana yin wannan kamfen din, amma duk wanda izo sai dai isa ba alkawarin nan kuma baya iya magance wancan abubuwan da ya ce a ɗauka.
To a ina matsalar take?
Matsalar zan iya cewa ni da iyaka fahimta ta ya rabu gida biyu, da su da kuma mu. Mu ba za mu gyara ba, kuma ya kamata a ce mun yi wa 'yan siyasa ritaya, tunda mun gane muna da wayo.
Mu masu zaɓe.
Mu masu zaɓe sai mu amfani da wannan ƙuri'ar da tafi bindiga da kuma harsashi kaifi.
Na'am. Katin zaɓe.
Katin zaɓe ƙuri'a ce guda ɗaya ta da kake ganin ta kana rena ta. In ka taru ka ba wannan shawara, ka ba wancan shawara, wane da wane ya kamata wane mu sauya shi, domin ba abin da yake mana, ya saba mana alƙawari.
Tunda da kyau a daidai gaban nan al'umma su fahimci cewar wannan katin zaɓen fa yana da matuƙar muhimmanci
a gare su. Ba wai a zo ranar guda ba a baka naira 10,000 ko 50,000, 50,000 ɗin da kwana biyu cefanen wani gidan ne ma 50,000, amma shekara 4 ana gana maka azaba.
Akwai inda na ji wasu guraren ma a lokacin zaɓe wai awar aka dinga rabawa.
Ko shakka ba, wasu ma hafa nadar.
Subhanallah.
To da Allah wannan batu ne bullo da matashi Abdulkadir Sa'idu Ƙofar Ruwa ya shigo da kiranyi ga su 'yan siyasa, ya ce 'yan uwana 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah. Ya kamata a ce ku dinga yin koyi da wasu manyan mutane waɗanda ba su da hurumi da siyasa amma suke taimaka al'umma. Ya ce akasarin abin da aka tura 'yan siyasa ba shi suke ba. Abdulkadir la'alla ko shigowar wannan wata na azumin Ramadana da ya ga 'yan siyasa sun gaza yin taimakon ɗan shinkafa ma da ake bayarwa, wasu ma fakijin ɗin buhu suka yi suka zuba dawa a madadin shinkafa aka ba al'umma.
Subhanallah. Aka ɗau hotuna aka yaɗa shafukan sada zumunta.
Kai ka ce abu ne sai mutum ya je ya buɗe iga dawa tsibi tsibi tana nema ta magana, inda tana magana ma shaƙe mutum za ta yi.
Subhanallah.
Abdulkadir ya kira daga 'yan siyasa, kuma ga kiran Abdulkadir.
Ya zama wajibi mu fito mu faɗa wa waɗannan shugabannin namu na Najeriya, 'yan siyasa, 'yan uwana, ku bi abubuwan da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce a yi domin a.